Inda muke da masaukinmu, za mu iya baka five star kamar Hilton, za mu iya baka in normal three star ne, za mu iya baka Karam a Makka wajen Bin Laden, masaukinmu na nan. Haka Madina kusa da Hilton, akwai Movenpick, akwai Hilton da sauransu. So kuma duk shirye muke da mu baka duk tanajin da za mu yi maka don ka ji daɗi. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Haruna Ɗan Alƙali, CEO Ɗan Alƙali Travel and Tours, CEO Alhisan Ɗan Alƙali Pharmacy, CEO Ɗan Alƙali General Construction, CEO Ɗan Alƙali Agrovet. Kamfanin Ɗan Alƙali Travel and Tours yana gabatar da yana gudanar da ayyuka na tafiye-tafiye na aikin hajji da umra da kuma domestics. Kuma idan maganar visa ce, Hajj and Umrah, Dubai, UK processing visa, admissions da sauransu dai. Domestics kuma akwai different airline kamar international, kaga we are using Max Air, Saudi Air, Ethiopia Air, Qatar Air, British Airways, many airlines. So kamar dai Saudiya, duk inda muke da masaukinmu, za mu iya baka five star kamar Hilton, za mu iya baka in normal three star ne, za mu iya baka Karam a Makka wajen Bin Laden, masaukinmu na nan. Haka Madina kusa da Hilton, akwai Movenpick, akwai Hilton da sauransu. So kuma duk shirye muke da mu baka duk tanajin da za mu yi maka don ka ji daɗi. To wannan babban abin godiya ne a ce ɗan asalin jihar Katsina ya buɗe katafaren guri a garin Kano, kuma ya samu zuwa mataimakin gwamna na jiha domin ya buɗe wannan abu. Ba ƙaramin abin alfahari ba ne da godiya da gwamnatin mai girma Dikko Umar Radda da shi mataimakin shi da ya zo musamman, Excellency Faruk Jobe, musamman don ya buɗe. Kuma shi wannan kamfani yana nan, ofis ɗinsa yana nan Kabuga, ƙaramin gate na FCE Kano. Eh, so muna tabbatar musu dai wannan harkar traveling agency and consultancy muna yin shi tun daga wajen shekara 10 baya. Kuma muna yi, duk wanda ya san Ɗan Alƙali ya san field ɗin shi ne, ba haye ba, sai da aka koya kana aka zo. So duk wani zaɓi da kake so, kowace airport ta ƙasar nan, ba sai ta Kano ba, in za ka tai, muna da personal assistant ɗinmu wanda in an gama maka komai za su yi processing ɗinka ka tai har ka hau jirgi. So akwai musamman ba mu taɓa mantawa da babban jagororinmu, musamman kamar in ka ɗauki Hamsal, ka ɗauki Soli Air, duk suna cikin mu, duk daga gunsu suka yaye mu. Su suka koya mana hulɗar nan har muka ƙware, muka ga suka ga mun cancanci mu ma mu buɗe namu. To yanzu dai babban abin da muke so mutane su zo su kalla, Max Air ɗin nan yanzu ya fara operation. Da ya fara operation, promo ma aka fara 800,000. So 800,000 in ka lissafa da visa ka da masaukinka da komai, bai wuce a kashe 1.3. Yanzu ne ma da promo ɗin an gama first promo, ana second promo. Yanzu ne in kuɗin zai ɗan canza kuɗi daga 800 zuwa 870 ko sama da haka, ya danganta. Kuma yauwa, su kalli wannan sauƙin, su zo su goya ma gida baya domin a ƙara ci gaba. Domin mu abin alfahari ne a ce jirgin mu ɗan Katsina a Najeriya, kuma Bahaushenka, musulminka, kuma aikin umra za ka tai. Mafi yawancin airlines ɗin nan da ake bi za ka ga ba ma CEOs ɗin su za ka ga ba wai musulmai ba ne, amma dai mu ba mu against su dan ka bi su. Dukkansu muna hulɗa da su, dukkansu mu we are registered license for wannan kamfanonin.